كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A yau muna cikin wannan sura, wato Suratul Qalam, kuma muna aya ta 42 ko?
33.
33 ko?
كذلك العذاب. 33.
A aya ta 33 a cikin wannan sura, Suratul Qalam, kuma yau muna 7 ga watan Ramadan. Hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekara 42, wanda ya daidai da 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam. Na.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
A bayani ya tuke na maganar mutane masu gona, kuma Allah ya nuna musu cewa ya karɓi tubarsu. Don haka Allah ya canza musu abin da ya daga wannan gona. To kazalika, ay mislul azabi li haula'i, misalin azaba ga waɗannan, al'azabu azaba liman khalafa amrana, ga wanda ya saba ma umarnin mu min kufari Makkata, shi ma muna mai azaba fi duniya, a cikin duniya. Yu'azibu Allahu kullan bi qadari jurmihi. Allah na azabtar da kowanne da gwargwadon laifinsa.
Wa man taba minhum ya tuba alaihi, duk wanda ya tuba cikin su Allah zai karɓi tuba ta. Wa yuraddu ilaihi ma salabahu min an-ni'am, Allah zai mayar mai abin da an ka amshe gare na ni'ima bi sababi kubrihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da dalilin kafirta su da Annabi Muhammad. Wa man istamarra ala al-kufri, duk wanda ya doge cikin mutanen Makka akan kafirci, fa qutila, aka kashe shi, falahu azabun fil akhirah, yana da azaba ranar alkiyama. Wal azabul akhirati akbar, lalle azabar lahira ta yi girma. Law kanu ya'lamuna azaba, da sun san suna sanin azabarta, ma khalahu amrana, da ba saba ma al'amarin mu. Don haka irin yadda waɗanda mutane sun ka butulce ga abin da Allah ya musu na ni'ima, Allah ya amshe ni'ima ga da ya yi musu. To haka nan mutanen Makka da sun ka kyamaci Annabi Muhammad, suka kori ni'ima ta yi gaba, to su ma sun nemi dawowarta, amma ba ta dawo ba sai da suka yi kankan da kai sun ka tuba. Saboda haka da wannan mutanen gona da mutanen Makka duk matsalar su guda ce. Inna lil muttaqin.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina, lalle ya samu ga masu jin tsoron Allah inda rabbihim, gun ubangijinsu, jannatin na'imi, aljannan ni'ima. Masu jin tsoron Allah suna da aljanna ta ni'ima farfartatta. To ci gaba.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu yana yiwa mu zalunci akan hukunci? Afana ja'alul muslimin, yanzu muna sanya musulmi mu ɗauke su daidai wa daida, kal mujrimina, kamar mujrimai makangara. Ai tabi'ina lahum, masu bi gare su, fil ada'i, ga baiwa. Wal hamzatu lil inkari, ai an fihu, muna zalunci fil hukumi, ga hukunci. Fa naj'alul muslimina kal kafirina, mu sanya musulmi kamar kafirai. Wa qila, an ce at-tajbihu maqlubun, wannan tajbihi maqlubi na. Wal asalu, abin da asali, afa naj'alul mujrimina kal muslimina, muna sanya mujrimai kamar musulmi, li'annahum ja'alu anfusahum kal muslimin, domin su sun sanya kansu kamar musulmi. Bal al afdalu wal istiwam ala hadha wa fi ma yati lit tawbih wa taqrib, wato istifhami bisa ga wannan an zo da shi saboda zargi da kuma ƙwanƙwasa zargi. Shin kuwa malakum?
ما لكم كيف تحكمون؟
Misame ku kuke irin wannan hukunci, hazal hukumul fasidi, wannan hukunci ɓatacce, misame kun kai shi? Am lakum?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Am ma'ana am, am ɗin nan ai bal lakum kitabun, kuna da littahi wanda an ka ji suwa tadarusuna, wanda kuke karatu fihi ciki, wanda gwada muku wannan, ai ta qara'una, kuke karantawa, akwai shi ne. Inna lakum.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Cikin littafin nan ya nuna muku, inna lakum, lalle ya samu gare ku, fihi ciki nai, lama takhayyaruna, abin da kuke zabi, taktaru kuke zabi. Kuna da littafi, to ci gaba.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Am lakum aymanun, ko kuna da alƙawulla, uhudun alƙawulla, alaina gare mu, baligatun wanda suna kai matuƙa, wasu masu ƙarfi, ila yawmil qiyamah, zuwa ga ranar alƙiyama, muta'alliqun ma'ana bi alaina. Wa fi hadha al-kalam ma'anar qasam, ay aw aqsamna lakum, wa jawabuhu, ko mun raba mun baku. Abinda a jawabinsa cewa inna lakum, lalle ya tabbata gare ku, da mata hukumuna, abinda kuke hukunta, bihi, da shi, da amsa kanku. Mun yarda da duk abinda kun hukunta ma kanku cewa akwai shi, babu. Amma fa tambaye su.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Ba a yanke mutum hukunci sai an yi mai hamzari. Tambaye su ayyuhum, wane ne daga cikinsu, za'imun ya lamunce, kafilun ya lamunce, lahum gare su, bi zalika, da haka, bi zalika al hukumul ladzi yahkumuna bihi li anfusihim, ma annahu yu'tuna fil akhirati afdalu min al mu'minina, cewa ranar alkiyama ana ba su abin da hini mu'minai. Wane ne ya wannan hukunci? Tambaye su. Na'am.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum, koko suna da, ai indahum gun su, shuraka, abokan tarayya, muwafiquna lahum, waɗanda sun kai muwafaqa gare su, fi hadha al-maqul, ga wannan magana, yakuluna lahum bihi, wanda suke lamun cewa gare su da shi. Wa in kana kazalika, in ya zan haka ne, suna da wasu wanda sun kalamunci musu cewa in alkiyama ta tsaya za a ba su abin da ya mumini, akwai masu faɗa musu wanga magana. Wali ya tubi shuraka, su zo da abokan tarayyar nasu mana, alkafilina lahum bihi, masu lamunci musu da wannan, in kanu sadiqin, in sun zama masu gaskiya. In ko ba su zo da su, to ƙaryar banza ta. To ci gaba.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ka ambata ranar alkiyama, yau mai kushafu, ranar da ake kurayewa, an saƙin daga ƙwabri. Wagga magana huwa ibaratun, ibara ce, an shiddatil amri, ga tsananin al'amari. Yawmul qiyamah, ranar alqiyama, lil hisabi wal jazai. Kasa ana cewa kashafatil harbu an saqaiha, yuqalu kashafatil harbu, yaƙi ta kurayi, an saƙin daga ƙwabri, idza shadda al'amru fiha, in al'amari ya kai kikikaka, ana cewa yaƙi ta zare ƙwabrinta. To idan ranar alƙiyama an haka ga irin wannan al'amari ya kai kikikaka, wa yud'auna, za a kira su, ila sujudi, zuwa ga sajada, imtihanan, don jarrabawa, li imanin, don imanin su, da annahu la takalifu hunaka, don can babu abin da takalifi, amma sai a ce ku zo a yi sallah. To waɗanga mulahikan Allah a nan duniya da ba su yi sallah ƙwarai ba, wala yastati'una, ba su da ikon su yi sujada. Tasiru zuhuruhum, tsara su za ta zama ɗabƙan allo wahidan guda, ba ta iya tankwarawa, da kunkuru da tsara da wuya da kai sun koma allo guda, babu gaba balle a tankwara. Bil hadisi, ya cikin hadisi manzon Allah, ya kashihu rabbuna saquhu, Ubangijinmu yana kuranya al'amarinsa. Wa yazudu lahu kullu mu'minin, kowane mu'mini zai yi sajada, wa mu'minatin, da mu'mina. Wa yabqa man kana yazidu fid dunya riya'an aw sum'atan. Babu wanda bai iya sajadan nan, wanda da zan duniya yana sajada don riya, yana yi don ajiya, to shi kan shi zai ragewa. Yazhabu, ya tai, li yazjuda, don shi sajada, fa ya'uda zaharu, sai baya ta koma dabqan allo wahidan guda. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Allah sauƙaƙa. To ci gaba.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود
Halun min damiri du'auna, ay zalilata absaruhum, gannan su ta yi turuturu, ta kaskasta, la yarfa'unaha, ba su daga ta, tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulube ta, taghshahum zillatu. Wa qad kanu yud'auna, sun zama ana kiran su fi duniya, cikin duniya, ila sujud, zuwa ga sallah, wa hum salimun, suna lafiya lau, wala yatuna, ba zakku. Don haka a alkiyama in an jaraba su, su ko a ƙashin allo ya koma, wato abin nan, ƙashi guda allo guda. Ko ci gaba.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Idan mutum na ƙaryata Alƙur'ani, to Allah zai mai talala. In mutum yana musu abin da a gaskiya, sai a bashi lahiya, a bashi yalwa arziki, shi ta wantsalawa yana ganin ba a komi. Allah ya ce: wa zarni, barni, da'ani, banni, wa man yukazzibu, da wanda ke ƙaryatawa, bi hadhal hadisi, da wannan Qur'ani, sanastadrijuhum, za mu musu mememe, na'khudhuhum, za mu kama su, qalilan qalilan, kaɗan kaɗan, kama akuya da dawa. Maza mu nuna musu kamar za abin nan, kamar za abin nan, sai mun kai mu riƙe su cak, mu kan musu min haisu la ya'lamun, inda ba su azaba. Wallahi ka yi hattara da kamun Ubangiji, sai ka amintu Allah ya kama ka kaf a karya. Wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli, ina jinkirtawa, lahum, gare su, amhalahum, ina jinkirta musu, amma a faɗa musu, wa inna kaidi, lalle dibara ta, matinin, mai ƙarfi ta, shadidu, mai tsanani ta, la yuɗaqu, ba iya da ita. Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Wai kiran da kaka wa mutane ba su karɓa ba, shin ko ka ce su baka wata lada na? Am bal, shin tas'alun, ka tambaye su, ala tabligi risala, akan ida saƙon manzanci, ka tambaye su ajaran, jingata, fahum musqalu, sun ya ya musu nauyi, min magaramin, biyan kakkarai, mimma uduraka, abin da za su baka, wala yu'minuna, don haka ba su imani da zalika. Don haka shin ko cewa kai wa'azinka sai an biya, shi na abin ya zama yayi nauyi, ba su yarda. Aha, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai nemi jinga ba. To ci gaba.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul gaibu, ko dai akwai wani gaibu gun su, ay lawhul mahfuz allazi fihi al-gaibu, lawhul mahfuz wanda yake akwai gaibu ciki, fa hum yaktubuna min, suna rubutu ciki, ma yaqulu, abin suke faɗa, wa yahkumuna, suna hukunci, bihi, da shi, wa yastaghnu, suna wadatuwa, an ilmika, ga ilminka. Wa ba'da an alqa alaihim hadhihi al-as'ila as-sab'a, bayan an jefa musu waɗanda tambayoyi bakwai, li irshadin, don shiryawa, lahum, gare su, wa litawbihi, don zargi, wata kari da kwakwasar zargi, ala hukumihim bi ghairi istinadin li ilmi, akan hukuncin su bisa ga jahilci, ba a jingina ga wani ilmi ba. Amara ta'ala nabiyyahu, Allah ya umarni manzonsa, bitahammuli, da ɗauka, wa sabr, da hankuri, hatta yati waqtu yurshiduhum, har lokacin da yurshiduhum Allah fihi, Allah zai shirya su ciki zai zo. Faqala, Allah ce ma annabi:
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
To Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato umurni da cewa yayi haƙuri. Fasbir, ka yi hankuri, li hukumi rabbika ya Muhammadu, ala tahammuli, bisa ga ɗauka aza qaumika, cutan mutanenka, ka yi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, fihim, cikin su, bil iman, da imani.
La'annahu qad sabaqa, don ya rigaya, an tashabbahu bi ashabil jannati, an kamanta su, sun yi kama da mutanen gona, allati ihtaraqat, ta ƙone, bi isyanihim, da saɓonsu. Fa nadimu, sun yi da na sani, ala ma farrada, bisa ga abin da ya sun kubuce, minhum, gare su. Summa raja'u, sannan sun ka dawo, ila Allah, zuwa ga Allah. Wa sabbahu, sun kai tasbihi ga Allah, Allah ya yahe musu. To wa kazalika ahlaka, haka nan ya kai Annabi Muhammadu, mutanen ka Qurayshawa, sayarji'una, za su dawo, wa yusabbihuna Allah, za su yi tasbihi ga Allah. Kuma an samu sun dawo da yawan gaske. Kakkai zahin hushi, kakkai hushi, kakka hasala. Wala takun, kakka zamo, anta kai, ka sahibul huti, kamar ma'abuci kifi, fid dajaji, a cikin hasala, wal ajala, da gaugawa. Wa huwa Yunus alaihi salam, shine Annabi Yunus alaihi salam. Ay la takun haluka, da halinka ta zamo ka halihi, kamar hali ne. Aw qissatuka, ko qissarka ta zamo ka qissatihi, kamar qissarsa. Iz nada, lokacin da Annabi Yunus ya kira, da'a rabbahu, ya kira ubangijinsa, wa huwa makzumun, yana cike da hushi, mamlu'an gamman, yana cike da damuwa, fi baɗanil huti, cikin cikin kifi. Ya kai Annabi Muhammadu, kakkai irin wannan. To ku duba nan Alƙur'ani yadda ya ce ma Annabi Yunus, an ka ce sahibul huti. Alhali ko wato wanda an ka ce shi an ma'abuci kaza, to shi a ƙasa ga wanda yake abuta. Domin a baka cewa Abu Huraira, kana cewa Abu Huraira sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka ce Rasulullahi sahibu Abi Huraira ba. Bai yiwuwa ka ce haka. Amma sai ga Annabi Yunusa an ce mai sahibul huti. To a nan wannan magana ce mai sahibul huti nan, to yana cikin mu'rad na launi, wato yana mabijiran laifi, abin nan zargi. Wala takun ka sahibul huti. Wato saboda launi Allah ya ce mai abokin kihi, ba a ce kihi aboki ne ba. Domin wanda an ka ce ai wane sahibin wane ne, to wanan nan da wane yake sahibinsa, to wanan nan shi a gaba, ba wanda a sahibin a gaba ba. Kamar yadda kana cewa Abi Huraira sahib Rasulullahi, amma ba ka cewa Rasulullahi sahib Abi Huraira, bai yiwuwa. To sai an ka ce ma Annabi Yunus nan, wala takun ka sahibul huti. To kihi a gaba, wannan kenan an bijiro da shi bisa ga launi. Amma ai nan atibi da launi. Amma a cikin Suratul Anbiya an ce wa zinnun, wa zinnun. To kaga wannan yana ma'ural na madahi, nan yaban Yunus an kai, saboda shi at ma'abuci kihin, ma'ana kihi nashi. Don haka an ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kakka zamo ka sahibul huti. Na'am.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Lokacin da yana cikin cikin kifi shi Annabi Yunus alaihi salam, Laula an tadarakahu, adarakahu, ba don ya riske shi ba ni'matun ni'ima, rahmatun rahama min rabbi da Ubangiji nai, lanubiza, wallahi da an jewa shi bil ara'i ga akuya, min baɗanil huti, daga cikin cikin kihi, bil ara'i jewa shi ga akuya, bil ardi ƙasa, al fala'i daji. Wa huwa mazmum, mai za abin zargi, lakinnahu ruhima, sai dai an ji kainai. Ko nubiza an ka jefa da shi gaira mazmumin, ba abin zargi ba, domin ya riga ya kira Ubangiji ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabin Allah Yunus ke, Allahu akbar. To ci gaba.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Lokacin da ya wannan fajtabahu rabbuhu, sai Ubangiji sai zaɓe su bin nubuwata da annabta. Faja'alahu, Allah ya sanya shi min salihin, cikin mutanen kirki, al-anbiya wa kamilin fi salahi, annabawa waɗanda suka kai ƙarshe zama salihan bayi. Wa ba'da an mana'a Allahu nabiyahu, bayan Allah ya hana annabinsa an yakuna ya zama ma'a qaumihi tare da mutanensa ka sahibul hut ma'a qaumihi, kai ya zamo tare da mutanensa kamar ma'abuci kihi da wanda ya kasance tare da mutane ne. Fi adami sabri, a cikin rashin hankuri. Salahu ta'ala, Allah ya yaye mai bakin ciki. Wa alamahu annahu innama yashhaduna al-ayati allati jaa biha hasadan, suna musun ayoyi waɗanda annabi ya zo da su ba don ƙaryatawa ba, don hasada ɗai. Faqala.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Wa in yakadu allazina kafaru, ko da yake waɗanda sun kai kafirci wallahi sun kusanta, liyuzliqunaka, su kayar da kai, bi dammil ya'i wa quri'a bi fatiha, bi absarihim, da turu-turu da idanunsu. Sun ƙoha ma idanu ƙwahin suna kallon ka. Wallahi nauyin idonsu ya yi kusa ya kai ka ƙasa. Ay yanzuruna ilayka nazaran shadidan, suna dubi gare ka dubi na matsananci irin na harara. Yakadu an yasra'aka, ya yi kusa ya kada kai. Wa yasquɗaka, ya kashe ka, an makanika, bari gaba giranka. Yaushe? Lamma sami'u zikira, lokacin da sun ji alqur'ani. A'a, ga qur'ani sun ji, abu ya ba su mamaki, kowa ya buɗe baki ne yayi ƙohin da idanu. Amma don hasada, wai kulu suna cewa hasadan, don hasada, innahu la majnun, ai mahaukaci ne. Bi sababil qur'ani allazi ja'a bihi, don dalilin qur'ani da ya zo da shi. A'a, wa ma huwa, shi qur'ani bai zama ba illa zikrun, sai wa'azi, lil alamin, ga halittu, aljinn wal ins. Wala yahdusu bi sababihi junun, hauka ba ta faruwa don qur'ani. Innahu zikrun li'ammati khalqi, qur'ani wa'azi na ga dukkanin halittun Ubangiji ta'ala. Wala yata'addahu illa man kana akmalan nasi aqalan wa amtinahum ra'aya. Ba wanda yake mu'amala da alqur'ani ya ɗauka ya karanta ya aje ya miƙa mu wani ya amsa, sai wanda ya kammala mutane hankali, wanda ya su ƙarhin ra'ayi. Oh, ibtada'at sura, sura ta fara bi nafyil junun, da kore hauka, anin nabi, ga manzon Allah, wa isbatin ni'ima, tabbatar da ni'ima lahu, ga manzon Allah, wa bashartuhu bil islam, da kuma yayi bishara da musulunci kan mutanensa. Wa hatama, kuma sura ta cika bi nafyil junun, da kore hauka anhu, gaban manzon Allah, wa azbata lahu risala, Al'alamiyya ta tabbatar mai zama ɗan saƙo ga talikan duniya duka. Wannan tabbatarwa akbaru ni'amallahi, shine mahi girman ni'imar Allah, allati a'dahu iyaha, wanda Allah ya bashi ita sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, manzo Allah ya kai ga ubangijinsa. Allah kamar gudunmuwa. To mi a gaba?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحاقة ما الحاقة.
Na'am. A suratul Haqa makkiya. Wannan sura ana saninta da abin da ya shahi kiran gaskiya ko maka ta jida. Wa bismillahir rahmanir rahim. Wa hiya ihda aw sintani wa hamsuna aya. Wannan sura tana da aya 150 ko aya 250, aya 52 ke. Wa mawdu'a ra'isi, abin da abba giranta ja gaban karantarwarta, isbatu da'awatil haqqa, tabbatar da kira, wato tabbatar da kira na gaskiya asabita tabbatacce. Wa hiya da'awatun kira ila Allah, zuwa ga Allah, wa tauhidihi, da ɗayan tashi, fil uluhiyyati, wa Allah shine abin bauta, wa rububiyyati, Allah shine rabb, wa nawi, da kore ayyi nau'in min al musharakati lahu, duk wani nau'i na musharaka da Ubangiji yanzu an kore shi. Wannan sura abin take karantarwa ke. Allah shi mana gudunmu ta'ala fihi ma a cikin su duka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaqatu da'awatu haqqin as-sabita, kira na gaskiya tabbatacce, wa hiya kalimatu la ilaha illallah allati da'a biha al-anbiya'u nasa ila Allah, wadda annabawa suka kira mutane da ita zuwa ga Allah. Malhaqa, menene kiran gaskiya? Ta azimul shaniha, wa huwa mubtada'un wa habarul haqa. Ci gaba.
وما أدراك ما الحاقة.
Wa ma adraka, wa ya sanar da kai, a'lamaka, ya sanar da kai, shine habarin mubtada. Malhaqa ziyaratu ta'zimul shaniha, wa ma al-ula mubtada, wa ma ba'daha habaruhu, wa ma as-thaniya wa habaruha fi mahall al-maf'ul ath-thani li'adad.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Wato Allah shi ma tsari ya zama kana da wata alama wadda wannan alama za ta zama dalilin daga gare ka. To in ni'ima ta baka same ta ba yafi, domin za ta yi ma musabbabin halaka. Don wannan kira na gaskiya, to kazzaba Samud, Samuda ta ƙaryata, wa Adu, Adawa ta ƙaryata, bil qari, da kiran gaskiya, bid'atul haqa, li'annaha taqra'u qulubul mushrikina, don tana ƙonƙosa zukatan mushrikai. Idza du'u, idan aka kira su, ila kalimati la ilaha illallah wa tarki, da barin masuwa, min diyanatihim albadil, na daga addinin su batacce, aw nafatu saniya adda'iya ila alba'as. To Samudawa ta ƙaryata, Adawa sun ƙaryata, to sun sha ko ku a'a, akwai abin da ya faru? To mutayi.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa amma Samudu, amma su Samudawa, fa uhliku, an halaka su bi dagiya, Da tsawa wadda ke tsallaka iyaka, bis-sayhati, da ƙaraku, al-mujawazati, mai tsallakawa, lil haddi, fi shiddatin, ga tsanani. Radda mutum yake bai taɓa jin tsawa da dirikowa ba ta halaka wasu jama'a ko wani mutum irin tsawar da ta faɗa Samudawa. Allah bai ba su lamuni. Na'am.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Wa amma Adu, amma su ko Adawa, fa uhliku, an halaka su, birihin, da iska, sarsarin, mai tsanani, shadidi sauti, mai tsananin sauti, atiya, wanda wannan iska ya tsallaka iyaka, qawiyatun shadidatun ala Adi, mai ƙarhi mai tsanani akan Adawa, ma'a shiddatin, tare tsananinsu, wa quwwatin, da ƙarhinsu, iska nan duk ya zo wallahi ya halaka su. Domin Adawa sun yi ta'addanci, amma abin da ya kawo musu wannan, suna cikin ni'ima, suna cikin bunƙasa, suna cikin wato duk abin da ɗan adam ake son ya samu na cewa shi gashi na, to Adawa Allah ya ba su. Don haka sun ƙaryata wannan kira na gaskiya na annabawan Allah, sun ƙaryata alƙiyama. Dalilin haka, annabin da Allah ya aiko musu ya faɗa ma Ubangiji cewa sun fa ƙaryata abin da an ka zo da shi, kuma ba ɓoyo suka yi ba ga hilin Allah, suna ganin su ba abin da aka iya musu. Don haka su abin da suka so su yi suka yi. Don haka Ubangiji sai ya ce to za a yi musu azaba, amma azaba da za a yi musu da iska za a yi. Annabin Allah ya ce ku mai da hankali ku bi Allah, in ba haka ba Allah zai azabtar da ku. Sai mutum ya dubi jiki ne, ya dubi ɗan uwa ne, yanzu wa aka wa azaba mu? To ba Adi, abin da an dalili, girma ne ya kai ƙarshe. Domin abin da wasu tafsirai sun ka nuna, idan ba Ade ya mutu kai ne ya rabu da jiki ne, in ya zazzage, to kado irin wannan karaki yana iya zuwa cikin kwarhin idanu na shi kwaye kyankyashe. Kaga ba ƙarami na ba. Don haka lokacin da Allah ya taya musu azaba sai an ka sako iska sarsare. Muqaddimatu na iska da ya fara isowa, sai ba Ade guda ya duba sai ya ce mina na a sama. Ya ce ƙura ta, ce a ba ƙura ta ba, iska na. To ko alƙawalin da an kamar shi na a tayi. Ya ce ana ganin shi na, sai a lale ai dariya. Abin da aka gwada iskan sai saboda tsananin ƙarfin iskan sai ɗauko raƙumi sama. Awa an ɗauko leda. Sai ba Ade ya duba ya ce a'a, to raƙumi na. To lokacin da iska ya kawo ƙarfi nai, sai sun ka rungume juna. In iska ya girgiza, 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 ya bi ta sama, ya bi ta ƙafa. Wasu ma gina sun ka kai bakin kunkuru. To ran nan na Kamar yadda Sayyidina Aliyu ya ce, iska ya yi ɗaga ala hazanati min almala'ikati. Iska a wannan rana ya ce ma mala'ikun da ke tsaro, to shi ma ya shiga cikin hushin abin da an kawo ubangijinsa. Saboda haka mala'ikun da ke tsaron iska su ba da wuri. Duk iskan da zai hitowa, mala'ikun da ke tsaron iska suna da amawun nashi. Ga iskan da gwargwadon abin da ya fito. Ranar iska ce ku ɗaga, ba awo aka. An ce ya ƙaru bisa kowane irin abin da a cikin duniya zira'i 15. Wagga magana ita zancen Imamu Qatadatu daga Sayyidina Ali. Idan ka dubi daidai wurin ga cikin Diya a Tawil Shehu Abdullahi kana samu wagga magana. Don haka da iska ya zo sai ya hura hanci, sai ya hura dubura, sai ya cire mutum ko kahe yake, ya sama da shi, sai ya ɓaɓɓake kai, sai ya sako shi, ya dashike shi, sai ya sheme. Duk haka an kai musu. Iskan nan an kai.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sakharaha, Allah ya sako iskan nan, ya sauƙaƙe ta, ya hore ta, arsalaha bil quwwati wal qahri. Allah ya aika iska da ƙarhi da rinjaye alaihim akan su Adawa sab'a layalin, wunnai bakwai, a dare bakwai, wa samaniyata ayyamin, da kwanuka takwas, dare bakwai, wuni takwas. Missa wuni ya zanna takwas. Awwaluha min subhi yawmil arbi'a li samani baqina min Shawwal, ga kwana takwas da sun ka shuɗe na Shawwal. Wa kanat, ya zamo fi ajzi shita, guntsin ɗari, ɗari na batun kamawa, wannan bala'i ya far musu. Husuman jere, mutatabi'an jere. Wa taral qauma, kana ganin mutane, fiha, a cikin wannan iska, sar'a, suna faɗaɗɗu, maɗaruhina, an yadda su, halikina, duk sun mutu. In ka dubi ba'ade, ka'annahum a'jazu, ka ce tushen, usulu tushen nahalin dabino na hawiya, wanda ya cire daga inda yake kahi, saqidatun, ya faɗi fariga, ya ƙarƙare umfani ne. Wallahi in ka tsinke ba'ade sai ka aza wato dabino na wanda adda tsawo irin tsawo mai tsawo a wani giginya. Wallahi a wasu na an kashe ni ga sunan hwahwaɗe. A nan ko da an ka samu kwana bakwai, duk wanda abba adi ran ya tashi aiki. Amma abin da malaman tafsiri suna gwada, akwai wata tsohuwa, wato ana kinaya da shi, wato wata tsohuwa wadda ake cewa yawmul ajuz. Lokacin da iskan ga ya taho yana kama mutane, ta ce to ita cikin Adawa take, duk taƙadarcin da an kai da ita an kai. Amma ita abin da ta gani wallahi ta san ya ƙarfin mutum. Sai ta shige cikin biga, ta koma awa kadanya. To da bakin ran da iska ya fara kwasan mutane yana sama da su yana kihewa. Duk an ƙare da kowa, ya tsohuwa galatan cikin biga. Rana ta takwas, iska ya kurɗa duk inda adda rami. Wallahi sai da hidda ita daga cikin bigan ya sama da ita, ya dashike ta.
Kai Allah shi ibala'i. Ya tsohuwa. Allahu akbar. Yawmal ajuz. To ci gaba.
فهل ترى لهم من باقية؟
In dai ba'adi na, fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga saura? To wannan da yawa Adawa haka yana wannan. Yana nan wallahi. Sifatu nafsun muqaddara, muqaddaratu ta lil mubalaga, ay baqin, akwai saura, wal jawabu la, ko kwara guda. To in ana ta kadarci cikin al'umma, Samudawa sun yi, Adawa sun yi, sannan wa?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Waja'a fir'aun, shi ma fir'auna fa ya zo. Ba shi ɗaya ba, wa man qablahu ɗin suna gabace shi, ay man taqaddamahu min al-umam al-kafira. Wa quri'a bi kasr al-qafi wa fatah al-ba'i, ay atba'u, mabiyansa. Wal mu'tafikatu, da kuma mu'tafikawa, ay ahlaha, wa hiya qura qaumi Lut, da alƙari mutanen annabi Lut, su ma wallahi sun zo bil khadi'a, da kurakurai manya, bil fi'ilati, da ayyuka za ta kaɗai ma'abuta kuskure, wallahi sun yi ɓanna. Ana faɗa ma idan kai yanzu kana nan kana ɓanna, to ga kakanninka fa, wallahi ga wani ya faru gare su. Ka wa harka ka birki, ka zauna lafiya. To shi Fir'auna.
Yanzu ce lokaci ya bada.
Al'umma ta mutanen ne. Haka na shi. Sai gari ya waye.
Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Abdulrahman Sadiqa. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma tambayoyi. Wannan karatu na gudana ne ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Mustafa Sheikh Ismail Zakariya Jos, Allah ya ji malam da rahama. Kuma yana gudana a wannan gari namu na Jega, a kuma farfajiyar makarantar Premier Primary School. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Sai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa, don Allah malam, ina son a warware min wannan matsala. Tambayar mace ce ta ce mijinta idan ya yi fushi yana hana abinci, kuma tana da ɗiya guda tare da shi. To malam, in ya sauko daga fushinsa, yana halatta abin da ta amsa na abinci ta nemi ya biya waɗannan kuɗaɗe domin ba ta da ƙarfin da za ta ɗauki nauyin wannan lalura da ta raka ta ciyar da 'ya'yansa da ita?
In ya yi fushi yana hana mata abinci?
Da ita da ɗiyanta.
Wannan babban kuskure na gare. Babu abin da ka sa a hana mace abinci sai da ta yi nushuzi ko kuma ta hita za ta da wani wuri ce ta dawo ta ƙiya.
Samu ƙarfi akan dawowa da ita. To idan a kaddara waɗanda abubuwa sun faru ga mata, to su ko ɗiya mina na faru gare su? Wajibi ne na ci da ƙananan ɗiya nai, namiji har ya hira ko ya balaga, ya mace har a mata aure. Wannan Allah ya ɗora mai wannan nauyi. To wace shari'a ta yi samu wadda ta ɗauke mai wannan, ko ko a'a, shi dai yana da nashi samurai wanda yake biya, ba shari'ar Allah ya bi ba. Saboda haka wajibin musulmi na cikin halin fushi ko yarda ya zan yana tare da shari'ar Ubangiji. In ba haka ba ko ya gitta kai ne ga hukuma. Sannan kamar yadda ce ko tana iya ɗibar abi ne don ci da kanta da 'ya'yanta?
Ba ɗiba ba, abin da ta ciyar. Abin da ta ciyar da shi a wannan halin.
Ya biya ta, wajibi na. Bashi na a kai ne ya biya ta. Sai fa ita in tana da waɗancan abubuwan nan guda biyu. Su sun haka da ta ci maka, amma ban da ta biya. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, mai tambayar tana cewa, yana cewa menene hukuncin matar da idan saɓani ya haɗa ta da mijinta sai ta sanya ‘ya'yanta su wa ubansu duka?
Duka? ‘Yan wuta ta. Kuma wato wannan ya nuna shi wannan uban da ‘ya'ya ne ka yi mai duka don ya yi saɓani da uwarsu, kenan bai da kowa shi. Domin in yana da kowa, yana da ‘yan uwa, to ya kamata su raba shi da mata ne, su sa ya sake ta, ta bar gidan. Ɗiyan, in ɗiyan wannan ba nashi ba su bi ta. Akwai hakki ga ‘yan uwa, kowane gehe su in haka na faruwa, su shiga tsakanin ɗan uwansu da wannan mata. Sannan su kuma ɗiyan ‘yan uwa, yadda sun ka waɗannan ɗiyan uwarsu ta sa sun ka buɗe ubansu, to ɗiyan ‘yan uwa su ko su kewaya musu. Kas su raga musu, ba su kashi na gaske, na tsiya. Domin rashin kirkin da rashin mutuncin ya kai ƙarshe. Allah cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ɗa kar ma ya ce ma uba ne tir. Ko da uba ya yi wauta irin halin tsufa, ya yi wani abu ce, "Kai baba, ba ku, na ku lokaci babu ku waye ba." To ɗa na gari bai ce ma uba ne haka. Uba bai ya abu ce, "A sha baba, ai ba haka aka yi ba." Ɗan ƙwarai bai ce ma uba ne haka. To in an hana ya ce mai tir, to balle ya bugai. Hahawar hida da lahanul hida na wannan aya. In an hana ka ce ma ubanka tir, ashe kenan aya ta hana kai mai duka. To yau an samu ɗa wanda ba haifaffe na ƙwarai ba, an samu mata nakasassa, ko ke ko nunin mijinki kina yi balle ki sa a bugai, don ɗai kina ƙasƙastatta. Allah ɗebe miki albarka.
Sai tambaya ta gaba, Kuma domin ta samu damar fita ko yana so ko ba so.
Mata mai kai mijinta ga boka ai kahira ta. Man ata kahinan aw arrafa faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk matar da ka zuwa inda boka to kahira ta. In ta mutu ma a yi rami a jewa a zuba ƙasa don azniya. Ba a zuwa inda boka, zuwa inda boka kahirci ne. Allah ya shi, Allah ya dawo da hankalinku mata, Allah ya dawo da hankalinku maza masu zuwa wurin bokaye. Da macen da ka zuwa inda boka da namiji duk mai zuwa inda boka ko ya duba mai, ko ya faɗa mai abin da an gaba arraf, ko ya ce mai abin da an ka sace yana wuri kaza ko kaza, duk kahirai na wuta tsakanin su ita mutuwa ɗai. Saboda haka abin da an nan a gyara dole ko a shiga wuta. Na'am.
Sai tambaya mai tambaya ta gaba, ita ko tana tambayar cewa mace ce mai ciki wadda ta kasa yin azumi. Ta ce to dole na sai ta ranka wannan bayan wucewar Ramadan ko ko ta ciyar kawai?
A'a. Wato yana da kyau ɗaliban ilimi, idan mutum bai san abu ba ya tsaya ya bahasi. Abinda kawai so ya ba gane ba, nan ga kusurun fa zubi su'al. Takaitawa gare ka take ta san malamai wurin tambaya kana gano. Idan mace na da ciki amma tana wahala wurin azumi akan ciki, to an ba ta dama ta sha ruwa lokacin Ramadana. Idan Ramadana ya wuce ta rama. Amma idan cikin take jin tsoron ya taɓu, so sai ta sha ruwa domin kar cikin ya taɓu, to za ta hidda kafara mudu ɗaya, kuma in lokaci ya wuce ta rama, don ta ci don wani. Amma maganar mai ciki ta sha ruwa ta yi kafara ba ta azumi, bakinka ya ba faɗi wannan magana. Allah ya sauƙaƙa. Wani dai, Allah sarki, mu ci gaba.
Sai tambaya ta gaba, mai tambaya ita ko tana cewa menene hukuncin matar da aka yi ciniki da mijinta, sai ta yi magana da wannan da ya yi ciniki da mijinta, alhali kuma ba ko maharaminta na ba?
A'a, mijinta a soko. An yi ciniki da mijinta, sai ta zo ta yi magana da wanda ya ciniki da mijinta. Ni an nata. Shi miji shi a soko, ita adda abinta. Ta san akwai mijin da haka. Mata ta ita adda abinta, ba a yi sai abinta.
Sai mai tambaya ta gaba, shi ko mai tambayar yana cewa gafata malam, shi na ya samu matsala da jarinsa na sana'a, sai jarinsa ya karye. Sai wani abokinsa ya ɗauko kuɗi ya bashi, ya ce ga shi nan ya je ya samu abin da zai rinƙa ciyar da iyalinsa. To wannan bawan Allah da ya bashi dukiya sai Allah ya mishi rasuwa. Bai ce ya bashi aro ba, bai ce ya bashi kyauta ba. Abin da yake tambaya, matsayin wannan kuɗin a gurinsa.
A'a, tun da ya baka kuɗi ya ce ka tai ka yi sana'a ka samu abin da za ka ci da iyalinka, to wannan ya baka na don ka jirkita ka samu naka ka mai nashi. Amma inda ya ce ga sunan ka tai ka yi sana'a kuma ko Allah ya kawo wata matsala babu komi, wannan shi ka nuna ya baka illa bai saki duka ba. Wannan shine in ka bi babi na matsalar zakka za ka ga irin waɗannan dukiyoyi da kuma irin yadda ake sarrafa su. Allah ya gane.
Sai tambayar
Don haka nan Ya ɗebe abin nan da ya bashi ya kai ga magada ne ya ba su don amana ta. Na'am.
Tambayarsa ta ƙarshe, wadda ita ce ta ƙarshen tambayoyi a yau, ya ce ga ta malam, idan zan kwanta in yi bacci, nakan yi azkaru wanda ya tuzgo ga shari'a. Bayan na yi na kwanta, kamin kwana ya ɗauke ni, nakan yi ta zikiri da istighfari da tasbihi, amma a zuci. Sai na ji an ce bai yiwuwa a yi zikiri ko tasbihi ko karatu sai harshe ya motsa. Menene gaskiya abin?
A'a, ai dama abu biyu ne. Ko dai in dare ya yi mutum ya samu wani lokaci ya tashi ya yi wata bauta, kuma an yi son a gama abin nan da ya sallar asuba. Ko kuma ya kwanta cikin kwancin da yake bai yi bacci ba, amma yana tunanin ayoyin Ubangiji. Duk waɗannan suna cikin abin da azzikiri. Saboda haka zikiri da zuci shi ma wannan yana cikin abin da ake samu lada, amma a motsa da harshe ya. Allah ya.